Har muna son kanmu, kin ga ai ba wani abin tashin hankali a ciki.
Ba haka bane. Ni dai na fi so in ga an yi auren nan. To hankali na sai ya fi kwanciya.
Kin ga idan da wani abu da yake faruwa wanda ban san shi ba, to ki sanar da ni.
Wallahi Usman, ba wani abu. Ni dai kawai zuciyata idan fa har ana so ta kwanta, dai in ga an gaggauta a yi wannan auren, saboda ba na son wani barazana ya zo ya biyo baya.
To yanzu ke kina tunanin cewa ina yaudarar ki?
Haba Usman, kai karan kanka riga san ka san cewa na yarda da soyayyar mu. Babu wata maganar yaudara a ciki. Da ban yi niyyar gaya maka ba, amma tun da ka matsa zan warware maka.
Me ya faru?
Da za ki fita ta da kin auren mu Muktar, kin bar wannan Usman. Kin ga Muktar ɗin nan, Allah ya hore mishi, yana samu daidai gwargwado.
Gaskiya mama, idan aka yi haka ko ba a yi adalci ba, saboda Usman ɗin nan ki duba kika tun ina yarinya karama fa yake tare da ni yake so na. Kuma shikenan kawai daga an ga wannan Muktar ɗin ya shigo dan yana da dukiya, shikenan sai a ce shi za a koma muwa. Gaskiya ki daina ma wannan magana.
Wai ke me yasan ana nuna miki hanya sai ki dinga kubcewa kina nufa wani gurin? Kina nufin ni uwarki zan cuce ki ne? Eh, yaro ya taso, arziki ya taso, ana nuna miki ba wanda bai san nashi fa da gurin hutu. Eh, ba wanda bai san nashi da gurin hutu, so nake ki je ki huta. Wa ke son wahala an ba dole ba? Wannan yaro Allah ya buɗa masa yanzu yana samu. Shi ko Usman ɗin me yake da shi banda rufin asirin Allah? Fi sabilillahi. Ki aure inda zaki huta ki ji daɗi, ni ma in huta, sannan kawai ki bijire ki ce ke ba haka ba.
Haba mama, me yasa ki haka? Ki dinga sanin cewa fa Allah ke bayarwa kuma shi yake kwacewa. Me yasa kike haka? Shi Muktar ɗin yake da dukiyar nan, ko ba haka ba? Allah ya ba su, sai ya ƙwace ba mu Usman ɗin, shi kuma sai ya ɗaura mai talauci. To ya zaki? Dan Allah ne ki daina wannan magana, haba.
Ai sai ki je ki aure wanda kike so. Ba dai Usman ba, ga ki gashi. Sai ki je ki tai, ana nuna miki kin ki gane ba. Sai ki tai.
Ka ji abin da ya faru.
Lallai kin mun allura. Na gamsu da abin da kika faɗa. Wato abin da ya sa dama nake ta ɗan wato slow a cikin wannan al'amari, ina tunanin in gama gidana ne. Amma tunda abin ya zama da haka, zan turo iyayena a zo duk wata magana da ya kamata a yi ta manya su yi su gama. Ko daman tunani na in kammala aikin gini. To amma tunda abin ya kasance da haka, zan nemi ko gidan haya ne mu zauna. Ko?
Mun yi magana da Alhaji Ibrahim, yake gaya min kayan nan an same su a South Africa. Kuma yanayin farashin da aka sami kayan yana da sauƙi sosai saboda farashin da ne.
Okay.
So Eh, wannan materials da ya kare.
Material kenan da ya kare. Haka ne.
To shi ne inda nake tunani, ina ga ya kamata yi roshin ka tafi South Africa nan da wuri wuri. Jama'a su tafi su gano cewa farashin da sauƙi a can su warwashe.
Haka ne.
So ina ga abin da ya kamata ni gwamma ka tafi da wuri wuri.
Eh, gaskiya ne. To wannan ba laifi. Kana maganar yaushe za a ba da visa har an yi visa kenan?
Eh to, ina ga already na karɓi visa. Abin da ya kamata a yi, ƙoƙari za ka yi ka maza maza ka kawo min passport ɗinka, saboda ina so ina son samu ne kamar irin yau, gobe ko zuwa jibi haka a ce na fasa.
Ai to ba laifi. In aka ba da passport ɗin yau, gobe za a iya tura Usman direba ya sauri ya je ya kai. To sai wani abu da yake damu, maganar aure na shi. Na dan matsu
Me yasa?
Wallahi wato ka san lamarin akwai ɗan uwana da yake son.
Ina wuni?
Lafiya.
Jida, kamar yadda na faɗa miki, wannan shine Yakubu da nake amfani a ƙarƙashin kamfanin sa. To, abin da nake so, wani tafiya ce ta kama ni. Amma kafin faɗa miki, ina son faɗa miki cewa Yakubu da nake faɗa miki, abokina wanda muka taɓa magana da shi a waya, wanda nake ƙarƙashinsa nake aiki, a ma'ana mai gidana.
Ina wuni?
Lafiya. Ya gida?
At the same time kuma mai gidana ne. Ina aiki ƙarƙashinsa.
Wato Usman ya biya miki ne haka kawai don ya ji daɗin bakin shi. Amma ni Usman abokina ne. Abin nufi amini na ne shi. Bayan amini na ne shi, business partner na ne. So ni yadda na ɗauka shi ne, duk mutumin da ƙwarewarsa ta sa muke aiki da shi, to ina ga ko da kamfanin nawa ne, ina ga cancantar shi shi ya sa muke aikin tare da shi.
To, yanzu tafiya zan yi zuwa South Africa.
Afirka?
Kwarai kuwa, ga kuma wanda ya umarce ni da ni.
Ni fa ba ni na tura shi ba. Aikin shi ne zai kai shi. Sannan kamfani ne ta tura shi. Ni kamfani ta umarce ni da in zo in sanar da shi. Kin ga ko ba ni na tura shi ba.
Gaskiya ni wannan kamfani ɗin ba su kyauta min ba. Saboda sun san cewa ko ba na so in wayi gari in ga Usman baya nan. Amma babu abin da zan iya cewa tun da dai neman halak sai je yi.
Na ji daɗin haka. A Yakubu, ga ainihin Mufida, Mufida, ga kuma Yakubu. Alhamdulillah. Idan haka ranka ya daɗe, bari in rakata sai yanzu mu shigo.
Ya ki zo ni soyayya ni san ki nake ba zaɓo ya zamani tauraruwar yan mata.
Makaranta kuma mizani, aure da riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata. Ka taho zo mi soyayya ne san ka nake na zaɓo ɗan zamani jarabar yan mata.
Burina ni auren soyayya.
Ribar yan mata, kan makiya a gare musu sha kunya. Ribar yan mata.
Rana ce sai ke mai ɗabi'a.
Ribar yan mata, kai ɗaya ke sai ta ni na hau hanya. Ribar yan mata.
Kin hau hanya mai kyau na ce sai ke yarda.
So makaranta kuma mizani, aure da riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata.
Tantana so ƙaunar kalkan kama.
Ribar yan mata.
Ni kuma kin sa na da dayo himma.
Ribar yan mata, kai ɗaya ne kwalba wani mai cimma. Ribar yan mata.
Ni na zuga miki mana alfarma.
Ribar yan mata, alfarmar so tuni ka samu jaramar yan mata. So makaranta kuma mizani, aure da riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata. So mace maza ba da yawa so so. Ribar yan mata.
Na baki a tamba mai suna soso.
Ribar yan mata, ka na zo ka taɓa kai ne mai so. Ribar yan mata.
Ni miki tarbana da kalaman so.
Ribar yan mata, gaban kai na tarwa jori garna ce mun ba. So makaranta kuma mizani, aure da riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar yan mata.
Shige wani sa'in cuta ne, ribar 'yan mata.
A gurina ya zan ni'ima, kin gane manufa.
So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar 'yan mata.
Sai ra'ayin ya bambanta,
ribar 'yan mata.
Sirri nake miki ya zama mai tsafta,
ribar 'yan mata. Sunan ka kullum zuciya ke bita, ribar 'yan mata.
Ni a cikin raina kin fifita,
ribar 'yan mata. Ka zama gwarzo a cikin raina, kai na riƙe ɗan so makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar 'yan mata.
Ki zo ni soyayya, ni san ki nake ba zaɓo ke zamani tauraruwar yan mata.
So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar 'yan mata. Ka taho zo mai soyayya, mai san ka nake, ni na zaɓa ɗan zamani, jarugamar 'yan mata. So makaranta kuma mizani, aure ne riba, ai nasarar so kuma aure ne ribar 'yan mata.
Ina gajiya? Ashe ka samu namba ta.
Ai ba abin mamaki ba ne da na samu nan banki. Ina da banki ai, ke ne kawai baki sani ba.
To yayi daidai, na gode. Ya dawo ne?
Ina sa rai da nan da kwana 2 kila zai iya dawowa.
To amma ni ai ba haka aka yi ba. Don ranar da kuka zo ce mun kai kwana 2 zai, yanzu kwanan shi 3 bai dawo ba. Yaya haka?
To ai kin san mutumin naki ne, akwai shi da son mata. Ba na wasa ba, na gaya miki mugun mayan mata ne. Ai ba san ba, tun da muka waya da shi yake ce min, kai Alhaji, garin nan fa akwai mata sosai, na san da walakin goro a miya.
To dan Allah dan Annabi tsaya. Ba zai a ce ka taso ka zo har ƙofar gidanmu ka ce za ka dinga kawo min wasu irin banzaye maganganu akan Usman ba. Ina tunanin ko mahaifiyar da ta haifi Usman wallahi ba za ta ga halin shi ba. Ka fahimce ni? Yauwa, kuma ni ba haka nake ba. Yadda kake ɗauka ta ba haka nake ba, saboda haka ba na son irin wannan abin daga yau sai yau ka ƙara min, ba na so. Ka riƙe mutuncinka, ka riƙe girmanka da nake gani.
Eh, lallai kin ci jarabawa. Ai da ma gwada ki ne ai. In ga yanayin irin ƙarfin son da kike ma abokina. Na zata ai da yaudaran shi kawai kike sanyi. Ai da ma da biyu na gwada ki ai. A sai kina da zafin kishi. A lallai na ga kina sa
Kawai ni dai na gaya maka, dan Allah dan Annabi daga yau ka daina, ka riƙe mutuncinka, ka daina min irin wannan wasan, daga yau ka daina min. Kaji?
A to shikenan.
Nan Usman ɗin. Amma ina son ki sani, idan kika aure shi, ta abin da ya biyo baya ba ruwana, kuma kar ki dawo ki gaya min, duk ba abin da zan iya yi a kai. Kin gane? Shi ko Usman na yadda ki ce ki aure shi.
Na gode Umma. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya soya da babu wani abin da zai biyo baya.
Amin.
Babu kowa, 'yan siyan baki sun tafi. Da ni sai ke ko ni ɗan ma abin kunya. To ina son ki saki jikinki. Kar ki manta da in na je gurinki muna wasa muna dariya na je zance. Kuma yanzu kin zama ta haka zan wasa da dariya ba sai a kunshe kai. To abin da nake so in gaya miki shi wannan zama ne na haƙuri, na ibada, na taimakon juna. Kuma ina gode wa Allah, rana ce da muka daɗe muna jira daga ni har ki yau Allah ya kawo ta. Ko? To fatan da zan mana, Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba kuma ya ba mu zaman lafiya, ya tsallakar da mu daga tarkon shaitan, ya tsare mu daga sharrin masara. Yanzu in kina jin yunwa ga abinci nan, amma dai ina ganin mu tashi mu alwala mu sallah mu gode wa Ubangiji da halicce mu ko? To bismillah, gaban da ake ki shiga. Ana ba wani damuwa ba ne, idan na dawo ina ganin sai mu fita da daddare mu je mu nemo.
To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Ya aka yi? Ba
Ba komai.
Eh, ina son ki ga zaki da jiya.
Wallahi ba komai.
To yanzu kin ga baƙuwa ce ke cikin gidan. Akwai wasu abubuwa da kike da buƙata ko kina da babu kina buƙatar a miki su?
Ba komai.
A'a, ba zai zama ba komai tun da jiya kika shigo kuma ba ki da yau ba gobe ko kuma fita ta ƙara zagayawa idan da buƙatar wani abu idan na dawo faɗa miki.
Ni ba komai, ni kawai ka dawo da wuri. Wallahi ba komai. Kai ma ka sani ai.
Ya haƙuri, ba kuka za ku yi ba, cuta ba mutuwa ba ce. Ki haƙuri.
Wace kuka ne kike yi ne? Na ce ki shiru, ki shiru ko? A'a.
Ba addu'a za ki mishi Allah ya ba shi lafiya.
Usman, Allah ya baka lafiya.
Ya ki daina kuka mana, da me za mu ji? Da rashin lafiyar nashi za mu ji ko da kukan ki za mu ji?
Na ce ki shiru ko? Me aka ne?
Me yake faruwa likita?
Ba irin ƙoƙarin da wani akan bawan Allah nan akan cutar nan tasa, amma abin ya ci tira.
Likita, me ya same shi? Me ya same shi likita?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba mu a gaskiya ina mai tabbatar maka yana cikin wani hali. Don kuma da za mu ta ƙoƙari mu ga yadda wannan jikin nasa zai yi. Amma a ban gaskiya jikin nasa ya tsanani.
La illallah Muhammadu Rasulullah.
Cuta ce dai kawai ya buguwa ce kawai, buguwa ce kawai ta yi tsanani, kwakwalwarsa ce ta bugu.
Wata irin cuta
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ku kwantar da hankalinku, addu'a ce kawai za ku.
Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Ku daina kuka, addu'a za ku yi mishi. Allah shi da ya ɗaura mishi shi zai yaye mishi. Ku ci gaba da addu'a. Allah zai ba shi lafiya.
Kin ga irin abin da nake gaya miki. Kin ga abin da kin ki ya ja miki ko? Kin ga ibtila'in da ya same ki? Saboda haka baki latti ba, rabu da shi, ki je Muktar yana nan yana jiran ki.
Haba mama, haba mama. Me yasa ke irin wannan magana saboda Allah da Annabi? Shikenan kuma dan ya shigo cikin gidan nan kaddara ta same sai a ce in tashi in bashi wuri. Ai ba zai yi ba.
Nawa aka yi? An yi wanda ya fi wannan ma. An yi haka me a ciki? Sabon abu ne akan ki faru. Rabu da shi. Ki zo mu je ki auri wancan da mai kuɗi. Kin zo jin irin wahala da kika dora ma kanki. Na gaya miki, na gaya miki, kin ki ji ba. Kin gani? Haka zaki ta fama da wahala. Haka zaki ta fama da wahala. In ko ki tunda kin ki ji ai gashi nan. Kin ga abin da ya sami ki. Haka zaki ta wahala da shi. Ba abin da ya dame ni, ki zauna cikin ta ƙarewa da wahalar ki.
Yakubu,
Na'am, Mufida.
ka ga yadda Allah ya yi mu.
In kin san da ba haka Allah yake yi masa duk yadda ya dama dole kuma babu mahalin da ya sai ce mishi me yasa. A Mufida, akwai dama wata 'yar magana da nake so za ni miki.
Magana?
Tabbas.
To Allah ya sa alheri ce.
Ki da mace ki da ƙuruciyarki, kyakkyawar mace, son kowa kyan wanda ya rasa. Ganya sharar. Amma ki duba irin jarabawa da Allah ya miki. Ah, Mufida, na daɗe na da wani abu a zuciya na a tattare da ki. Yanayin halayen ki hannu da kuma zubinki kina burge ni. To shi ne nake so kina shi wannan abin ba lallai ba ne tashi. To shi ne nake so idan da son samu ne ki amince ni in aure da ki.
Yakubu, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka san abin da kake furtawa? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin wannan maganan zai fito daga gare ka ba. Kai da ya kamata ka ba da ƙarfin gwiwa ka ga Usman ya samu lafiya, amma kai kake zuwa ke faɗa min wannan abin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi ka bani kunya, ka bani mamaki Yakubu.
Mufida, me abin daga hankali a ciki? Me abin daga murya? Dan dai kawai na buƙaci auren ki? To ba wani abu ne a wurin ai. Ko da maganar aure na da ke zai iya zama matsala. To ba sai mun auren ba. In kika amince da ni ma, fine. Ba sai mun yi aure ba.
Dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita, bana son jin wata magana. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita, ka tashi ka yi waje. Ka tashi ka Yakubu, dan Allah ka tashi ka fita. Ka tashi.
Amma kun ki manta a halin da muke ciki. So na san yanzu wata ƙila ɓacin rai ne. Amma ki yi tunani lokacin da ki dawo. A yanzu zan fita in tafi. Amma na so ki shawara. Na san za ki tunani.
Amma kuwa maza ba su da kirki. Yanzu duk yadda Yakubu yake da Usman, abin da ya muku kenan.
Ai bai san wani abin bakin ciki ba mu. Tun ranar da muka yi wannan abin da shi ko wallahi bai ƙara ɗauko ƙafa ya zo gidan nan ba. Kin san shi ke ɗaukar ɗawainiyar mu. Bai zuwa wayan ma da yake ɗan yake tambayan jikin Usman ɗin ya daina.
Amma kuwa na haɗu da shi bai nuna min akwai wani abu ba.
Ke dai kawai ki kalli mutum. Ki kalli mutum kawai.
Ok, to yanzu ya ake ciki?
To, kanin shi dai uku ce. Yana ɗan ƙoƙartawa da abin da aka samu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Zina. Lafiya.
Lafiya.
Hajiya, ya gaji?
Ina Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Yaya?
Duk wani cikin yayin nan ne abin ni duk gaba ɗaya na rasa ma ya zan yi. To dama ina son in gaya miki. Ɗazu dai a wurin aiki kamar da wasa nake ba wani colleague ɗina labarin cikin yaya. Shi ne sai ya ba da shawara ya ce mu je akwai wani mai magani, wai ko mararraban batu ne ko ina ne mararraban batu ne. To shi ne ce to bari kawai mu je mu jarraba.
Ba wai zuwa wurin ba ne ba za mu yi ba. Kar mu je mu ga wannan tsubbace-tsubbacen bokaye wannan.
An gwada na asibitin bai yi ba, to ba sai mu je mu gwada wannan kuma mu gani ko ba shi magani dai ba shi lafiya. Lafiya ma ke nema.
Shikenan.
Ana abinci abinci.
Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sa kuma ya ji.
Ki wannan. Wannan kar ki ɗauka na baki. Ba na baki ba ne don wai ki tunanin na baki wani kuɗi. A'a. Na baki ne wannan kuɗin ki amfani da shi wajen ɗan shiga mota da wasu abubuwa. Kin san abin da nake so. Ki yi ƙoƙari ki san yadda ake shiga ki fita. Ki yi ƙoƙari ki jawo min ra'ayin Mufida. Bukata na ke. Ni ko da ma ban aure ta ba, in dai samu dai kin gane dan dai
Ai yadda ka faranta min ko, ni ma sai na faranta maka. Na ji daɗin wannan kuɗin da ka bani. Na ji daɗi. In dai Mufida ce ko, ka je ka kwanta kai baccin ka, kada ka samu damuwa.
Shi yasa ba tun da ita ce babu wanda yake tunani sai ki dan na san za ki aikata duk abin da
To me zai hana ki amince da maganar da Yakubu ya faɗa? Tunda kin ga ba ki san ranar warkewar Usman ba.
Gaskiya Atika, ki ma ban yi tunanin haka a wurin ki ba. Saboda ke na ɗauke ki aminiya ta ce ta gaskiya, amma ke da bakin ki furta irin wannan kalama. To ni yanzu abu ma da baki sani ba. Juna biyu ne da ni na Usman a jiki.
Ƙwarai kuwa, abin da ya sa mu gaya ma kowa ba, saboda kin san mama na tana fushi da ni. Ni ita so da take kashe auren nan ta ban shi auren mutum.
Amma ni ina ganin maganar da Yakubu ya faɗa shi ne rufin asiri. Tunda kin ga Usman yana kwance ba lafiya, har yaushe kike tunanin zai tashi ya warke? Kuma za ki ta zama a cikin wannan halin ne?
To ni na yi imani da Allah kuma na yarda da kaddara, Atika. Duk abin da kika ga ya samu bawa tun kafin ka zo duniya, Allah ya riga ya rubuta maka. Kin gane? Yauwa. Kuma Allah da ya ɗaura mana wannan masifar da muke ciki, ai bai ba manta da mu ba. Zai yaye mana, saboda haka ke ma fa kin yi kuskure. Atika kenan. Ki tsaya ki ci abinci ko?
Kin san da kika zama nan da kika tana mu? Inda kika san irin ranar an ɗaura mana aure da ni da ke.
Kaga, kaga.
Na shigo ɗakin ki sai na same ki a zaune haka.
To wace magana
Kin yi atamfa. Kin san me yasa na kawo ki nan? Kin san shi hotel akwai sirri, hotel akwai ƙarfin sirri. Babu wanda zai sa maka ido akan abin da za ka yi, babu wanda zai ce maka me yasa. Shi yasa na kawo ki hotel saboda mu samu ƙarfin sirri. A baya can na je ina ta wahal da kaina, ina bata lokaci na, ina ta kashe maƙudan kuɗi saboda in shawo kan wancan kawai taki, amma abin bai yi ba. Sai na duba na gani ai you are the right person da ya kamata in nema wanda za ta zo kusa da cikin zuciyata.
Anya wannan magana daga zuciyarka take fita kuwa?
Da wani zance. Ai duk wata magana da kika sani daga cikin zuciya take fitowa. Idan zuciya ya saka sai ya fito baki ya farta. Daga cikin zuciya na take. Saboda haka ina so ki bani haɗin kai, wancan mu share maganarta. Yanzu da ni da ke kulle fit da taya. Tunda Allah sa ta mu ta zo ɗaya.
Ka tabbata?
A'a, Hajiya, yanzu ki zaɓa. Me kike da buƙatar ci ko kuma sha? An tashi. Allah na ga miki. Guda nawa? Guda biyar yayi ko guda shida? A wasu ba ki sha ki koshi. Da yana nisa ba. Ina zuwa, ina zuwa. Bari in buge zuwa saboda ƙarfin sirri. Wato kamar da nake gaya maka, ba wani abu ne sa ka ga na yi baya baya da matar wanku Mufida. Ni da ka gani nan ba na son mu'amala da mutumin da ba shi da kishi da kamun kai kwata-kwata. Ban gane ba. Na san ba za ka gane me nake nufi ba. Wanku Usman mun yi zama da shi na amana, mun yi zama na mutunci sosai. Kusan in ce maka a kamfanin da yake aiki. So shi yasa ba na so in yi wani abu a gana rashin kyauta. Amma matar wanku Mufida, ku zuba ido sosai a kanta saboda ina zargin ta da wasu abubuwa. Mufida? Tabbas ina zargin Mufida, amma ba lallai ba ne ka gane me nake nufi. Ina so ku zuba ido da kyau. Kana zargin ta kenan? Ko dai ban zargin ta ba dai, akwai dai alamar tambaya a kanta.
Da haka ce sai mu ba komai wa lokaci. Ku ba ku lafiya.
Hello? Kai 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 kai, alhamdulillah ciki. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. To na gode. Sai na kira ki. Na gode. Amma alaikum salam. Tukur, ka shigo?
Shigo Umma.
San da zuwa. Ka ji wani abu farin ciki da yake faruwa?
Mafi da ciki ne da ita.
Umma, ni ba na farin ciki ba. Wato abubuwan ne na samu labarai kala daban-daban. Lokacin da ba aka kawo yarinyar na Umma, in za ki tuna, yayin Usman fa ba shi da lafiya, a kwance yake. Sannan kuma ni kawai ma bakin da ya gaya min ma ba zai karya ba.
Aka ce maka ne?
Ran da ya auren da kwana ɗaya wannan ibtila'in ya same shi.
Haka ne. To amma Tukur, ni dai ban san ka da irin wa'annan abubuwan ba. Tukur, ka tsananta bincike a cikin, ka tsananta bincike.
Zan da ɗan bincikawa sosai, amma dai ya yi kama da mutum.
Ka bar wa Allah. In ta yi niyyar ta cuce mu ne, Allah ma ba zai bar ta ba.
Amma fa an ce
Wallahi duba kici, ina tsammani yarinyar nan ta dawo. Duba kici.
Malam, ka ji abin da yake faruwa da mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika baiwar Allah, wannan mutumin yana buƙatar addu'a. Kuma in Allah ya yarda za a taimaka. Saboda a cikin Alkur'ani mai girma Ubangiji ya tabbatar mana da cewa duk cutar da kika sani a duniya, kan a saukar da cutar an saukar da maganinsa. To saboda haka in Allah ya so ya yarda za mu gaya wa Allah. Za mu baki wasu 'yan addu'o'i da za ki ringa yi masa, sannan kuma da wasu 'yan nafil da za ki ringa yi. In Allah da za a samu lafiya. Insha Allah. In Allah da za a samu lafiya. Kada Allah ya bashi lafiya. Allah ta shi kafaɗarsa. Allah sa kafara ce. Ke kuma da kike jigila a kansa, kika riƙe hakkin aure, kika kiyaye hakkin aure, Allah Ubangiji ya baki lada. Allah ya baki lada. In Allah da za a gaya wa Allah, za mu gaya wa Ubangiji. Ya subhanallah, wannan bawan Allah yana cikin tashin hankali. Allah ya bashi lafiya. Karki damu, za mu gaya wa Allah. Karki damu. Karki damu. Ba komai wallahi. Allah ya bashi lafiya. Allah ya tashi kafaɗarsa. Allah ya bashi lafiya. Allah ya sa kafara ce. Karki ji kuma, ke kuma Allah ya baki lada bisa wannan ɗawainiya da take a kansa. Kuma in Allah ya yarda za a yi nasara. Za mu gaya wa Ubangiji. Ba komai. Ba komai insha Allah. Insha Allah.
Sannu Umma, sannu da je.
Yau zargin da muke a cikin gidan nan ya tabbata.
Wani irin zargi ne?
Wannan baiwar Allah ina biye da ita baya, duk inda ta shiga na gani. Don haka zargin da muke yi a yau ya tabbata uku.
Ke Mufida, kin cuci kanki, kin cuci mijinki. Abin da ake faɗa ya tabbata gaskiya. Yanzu mijin
Shi da lafiya. Wallahi wallahi kin ji dai na miki rantsuwa. Kin nemo mun cikin da kika yi kaka. Dan ni ba zan zama cikin in ci kakan shege.
Yanzu haba Umma, dan Allah da Annabi.
Wallahi kin cuci rayuwar ki, kin cuci duk kuka da kike ta banza ne.
Eh, kuma gwara ki gane tattare na ke naki zaki ki bar mana gidan nan yanzu.
Yanzu
Zargi zama
Kike wani magana ki ko lokacin da aka yi auren ba shekarun auren ba shi ne wannan ibtila'in ya same shi ba, za ki ce wani cikin nashi ne.
Nake ba.
Wata mutum
Zama na aure.
Wallahi wallahi tashi zaki.
Ta da ke mata zargin ki nake ba.
Ki je ki nemi inda zaki Ba dai a cikin gidan.
Matata yarda da ke.
Ki je ki nemo mishi uba a waje.
Zargin ki nake ba. Alƙawari na ɗauka da ke ba saba ba.
Tashi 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 tashi.
Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
Arziki a Allah ya tona miki asiri.
Za mu kula da shi, ki je. Malama, ki fita da Allah ki bar mana gida, kar ki ƙara minti 10 cikin gidan nan. Mara mutunci.
Shiga ku kwaso mata kayan. Allah ya tona miki asiri. Tona miki asiri.
Me ya faru? Ai na gaya miki kar ki dawo nan gidan. Sai koma koma koma, ba ni da lokacin jin uzurin ki, koma koma dan Allah. Ba na son ji wani magana. Ba na son ji uzurin ki. Saboda haka ki koma. Ba za ki taba zama a nan gidan ba, ki koma na ce miki ki koma. Ban gaya miki ba? Ban gaya miki ba? Ko ban gaya miki ba? Ga wanda nake so ki aura don ki huta kin ki. Yanzu dan san da ya lalace za ki dawo? Ai na gaya miki maza ki je ki samu dangin ubanki ku je can ku karata. Ku karata can ba abin da ya dame ni.
Lafiya na ganki a cikin wannan yanayi? Sai haka?
Ina ruwanka? Ko a wani irin yanayi ka gani waye ja mu in ba ku ba ku ka ja min. Yakubu, na ce ka ƙara shiga riga ta, ka fita daga hanya ta, kana ji?
Ina zuwa, kiya zo ku shiga mota.
Yakubu, Yakubu, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Dan Allah ka ƙyale ni.
Mufida. Mufida.
Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
Dukkan tsanani yana tare da yaya. Kin gane? Ki yi haƙuri. Ki daina kuka.
Amma ni kaɗai kuma san irin baƙin cikin da yake damu.
Ni wallahi da wannan bakin ciki ba farin mutuwa.
A'a, kai ki faɗi wannan. Kai ki faɗi wannan. Ki dogara da Ubangiji, kin gane? Duk abin da ya samu bawa, ki dogara da Allah. Duk wanda ya cuce ki, Allah zai saka miki. Kin gane? Me ya zafi sai ka ce ba musulma ba? Ki sani Allah da ya halicce ki yana son ki, kuma ba zai baki ki taɓe ba. Kin ji ko? Haba, haba, ya haƙuri, ki daina kuka, ki daina kuka, ki shiru. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Duk wanda ya zalunce ki, Allah zai saka miki. Ya haƙuri, kin ji? Ki daina kuka, ya haƙuri, ya haƙuri.
Bini bini ke kenan ki zo ki gaya min cewa kina da ciki, bini bini ki zo ki gaya min kina da ciki, wani irin abu ne wannan? Ke? Wai kwata kwata so nawa taɓa ɗaukan yi maka tafiya ne? So nawa ne? Ke kenan bini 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 ciki, bini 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 ciki, in ɗauki kuɗi in bayar a je a zubar, in ɗauki kuɗin je ba. Da Allah, look, da Allah ki nemi wanda ya miki ciki, da Allah, ba ni na miki ciki ba.
To ni da wa nake fita in ba kai ba? Ina da wasu samarin ne?
Excuse me, kina nufin ni kaɗai ne saurayinki? Ni kaɗai ne saurayinki? Samarinki muna da yawa. Ki bi wancan, ki bi wannan, ki bi wancan, ki bi wannan. Dan na fita da ke shikenan kuma yake rasa wanda zaki liƙa ma. Okay, ni ne mai kuɗi kenan a hannu. Na zama ta saniyar tatsa. To ba ni ba zan ɗauki sisi in baki da sunan ki ki wani abu ba. Ki ce ki tafi ki je ki nemi wanda ya miki ciki.
Dan Allah ka yi haƙuri ni.
Da Allah, bace mun da gani, da Allah ɗan gudun Allah.
To yanzu ya kake so in yi da cikin nan? Me ya?
Ya nake so ki je ki san yadda zaki yi shi. Ki je can ki samu wanda ya miki ciki yau ki.
Ka rufa min asiri, yanzu in gida suka jiya kake so in yi saboda Allah da Annabi?
Wannan maganan banza kike, maganan wofi. Ki je can da yake nemi wanda ya miki ciki, ba ni ba. Kar ma ki lallaɓace mun da gani ga nan Allah. Adalci kika mun, kika zo kika ce mun miki ciki. Adalci ne kika mun kwata kwata so.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف.
Na kira mafi da mutum za a kira wuta matsalar za a kira wuta. Sun kira mafi da shakar. Sun.
Mafi da ba za ta aikata wannan lamarin da ke
Kai Usman, baka san halin da kake ciki ba. Wato ma ƙaryata mu za ka yi kenan.
Ma ya za a yi ƙaryata ki? Sannan Mufida ne da na ƙare. Mufida ko bayan ba raina ba za ta ci amana ta ba.
Babu zargi tsakanin da matata.
Idan kana zargi na na aikata maka barna.
Babu zargi tsakanina da matata ta ɗakina. Na amince da ni da ke mai zauna ba warewa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Su amince su zauna da juna ba warewa.
Aure sai sabo na saba da ke ba ƙarya. Ƙaunar da muke wa juna ban yasar ba. Tsanani na duba ni da ke ban ga wani ba. Tafiya ta yi nisa ya zama ce da nake soya.
Zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Su amince su zauna da juna ba warewa. Rayuwar ka na duba wajibi hanyar girma. Wani ka na duba wajibi baya san dama. Ko an zarge na a rayuwa me nake nema. Ni kai ne mijina, kai kake lafiya zan nemo. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Su amince su zauna da juna ba warewa.
Ki shakwai muke a raina ban mutum kai ke ba. Dukkanin mata yi kwalliyar su ba ta yi min ba. Na aminta da ke a cikin rai ba zargi ba. Rayuwa bisa turbar aure ta homi zaunawa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Su amince su zauna da juna ba.